Musulmi, a taƙaice, kamar da yadda darussa da dama muna kan maganar gudunmuwar sahabbai ga wannan addini. Bayan mun ji irin abin da ya wakana a yaƙin Badar, aka biyo Uhud, aka biyo Ahzab, yau muna cikin bayani na Ghazwat Hunain. Yan uwa, kamar mun samu labari dai yadda yaƙin farko, ƙarancin musulmi a Badar, Allah ba su nasara. Ya ƙarancin musulmi a Uhud, Allah ba nasara bayan an sha wahala. Haka dai irin abin da ya wakana a Ahzab, yawan taron kahure wanda aka fara taro na farko ga musulmi, shi ma dai Allah subhanahu wata'ala ya watsa runduna ta kafirai ba tare ba da an sha wahala ko an buga. Yan yanzu wannan gazawat Hunain shine yaƙi na farko wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya haɗa runduna mahi yawa a cikin rayuwar shi. Shine yaƙin farko wanda aka yi bayan an buɗe Makka. Kun san buɗe Makka ba a buga da yawa ba, sun mai wuya bayan dai alfafa ta karama dai shiga gari, ba a sha wahala buɗe Makka ba. To yanzu bayan an buɗe Makka, Hawazin, wanda wacce Saqif, Hawazin al'umma ce mai ƙarfin gaske, zama jama sama da Ƙureshawa, ganin al'umma ce gwana da ƙwarewa wajen yaƙi, kuma ba su shiga ba yaƙi na Makka ko buɗe Makka da Ƙureshawa, ganin suna ga cewa manzo Allah ba zai iya Makka balle ma ta kai gare su. Yanzu bayan sun samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe Makka, kiran sun hango da barazana a gare su. Yanzu kan wannan aka yi shiri cewa ya za a yi kenan kan mai yarda ta kawo gare mu. Shine aka yi shiri na musamman wanda aka gama yaƙi mahi girma. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je buɗe Maka da wajen mutum 10,000. Ya samu wanda suka biyo su bayan an buɗe Maka, wanda sun mai wuya, wasu ma ba su musulunta ba, sun biyo su dan aje a yaƙi Hawazin, wajen mutum 2,000 ƙari. Kira manzala ya hoto da wajen mutum 12,000. Don wannan yawa na musulmi ya sa wani a cikin musulmi ganin irin yawansu sai ke ga cewa kai, mu ma yau fa mun yawa, ba iya rinjaye mu, dan da yawa ne, mu ma yau mun kai al'umma wadda ba ma rinjayuwa. Wannan abin matsala ce. In wannan kalma da ya hudi ta shiga ran wasu daga cikin musulmi, ganin wannan yawa zai sa a ci nasara. Idan ba manta ba a baya, idan aka yi maganar Badar, Uhud, Allah ya ce wa Masar wa nasar lamin indillah, ya ka bayani duka wannan nasara daga wajen Allah take wa. Kai wa diba yawa ko sauransu, nasara tana daga hannun Allah, ba daga wajen wani ba, ba yawa ba ne ba, kaya ba ne ba, nasara daga Allah take. To shine a nan Allah subhanahu wataala zai lakana musulmi wani darasi na musamman kan aqida ta dogara ga Allah subhanahu wataala da kakkurudu da yawa kurin ko da kaya kadai. Yan uwa, kan wannan su Hawazin, hikimar Allah subhanahu wataala zai jarabi musulmi kuma ya ba su nasara daga baya, kuma zai ba su ganima da bai taɓa ba su ita ba. Da a wannan zamani shi akwai Malik ibn Auf, Auf ibn Malik Annasari, shi shugaban yaƙi, komandakin Hawazin. Yaro ne matashi, gwanin yaƙi mai ƙarfi. To yaro kullum ba manya akwai matsala, sai da manya. Ya zo ya tara jama'a shi gaba ɗaya, ya ba da umarnin shi a tilisahin shi don a huta da shirin yaƙi, sai da ka a ci a huta da mata da yara da dabbobi da komi, kenan ba a bar komi a gida ba, don mutum ya tsaya yaƙin mutuwa, ya san idan ya koma gida ba komi, dole ya tsaya ya mutu. Wannan shi dabara Auf bin Malik. A nan wani lattijo ce, yaro, ba ka san yaƙi ba, ba haka ba a ma yaƙi haka ba a zuwa gaba ɗaya. Ya ce haba, shi wani ba haka bai dai ba yaƙin wa. Su kuma suna ga shi ne kwamanda cikakke. Ƙarshe dai aka yadda maganar latijo, aka bata yaro. An je yan uwa yanda abin da ya faɗin haka ne tunanin a hankalin shi. Amma yan uwa, hikimar Allah subhanahu wata'ala gamin harko yan uwa a taƙaice a wannan tahiya wadda Allah subhanahu wata'ala ke ba mu wannan labari na rashin dogara, cewa darasi ne a rayuwa na kaka dogara da yawa da ƙarfinka, ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala ba da yawa ba. Kan wannan ne Allah ke ba mu labari cikin nasin Alƙur'ani cewa Allah ce na ba ku nasara a wurare masu yawa. Ya ce wa yawma Hunain iz a'jabtukum kasaratukum falam tughni ankum shay'a. Hatta da ranar yaƙin Hunain wanda kun je kun riga alfahari da ji da yawanku.
Wanda yawan naku ba abin da ya amfana muku. Allah ya ce wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, duk girman ƙasa ta zama kumci, kuka shiga halin kumci. Ɗan uwa, wannan ce Allah ce summa wallaytum mudbirin, ƙarshe kuka juya da ba, kuka gudu, kuka tsere. Ɗan uwa, mai wakana? An kama hanya zuwa wurin Hawazin a Hunain. Shi Hunain sunan wuri ne, a wannan wani kwari ne na Hunain. Su ganin ƙwararru ne wajen yaƙi, kuma sun san karkarar. A Hunain akwai wuraren lunguna da malaba a cikin wurin. Musulmi suna tahiya daidai asuba, cikin duhu-duhun asuba sun kawo wurin. Ashe su Hawazin tuni sun kwantan ɓauna a kowane ɓangare. Musulmi suna 'yan doki na shigowa, ya kasa shigo su guda gwanne ne wajen kibiya. Ai kwasu har musulmi ratatatata ratatatata, suka har musulmi. To musulmi ba san ma daga ina ne ma ke suka kasa kontrol kansu, suka kasa gano ma daga ina abin yake. Wannan abin kuma ga wuya ta wuya, suka watse, aka kadu, ba san ma inda ake, kurin cikin rudu ake waƙen. Yan cikin wannan fafatawa ta rudu ba alƙibla aka yi ta tun da sahe har dare har isha ta yi, kurin bugawa ake, ana fafatawa ba tsayawa. In wa ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin iyakan wata alfadara, duk da cewa Abbas ke cewa wallahi, Abu Sufyan ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin wasu gudu sun tsere, fa manzo Allah yana tunkarar hagen fama, iya annan nabi la kadhib, annabi Abdul Muttalib, ni annabin Allah ba ƙarya ba ne, annabin Allah ne, ni da Abdul Muttalib. Annabi iya tunkara kahure, ce wallahi da shi muke kare kanmu. Ana gudun shi, iya tunkara su cikin hagen fama, da shi akai, ba gida bai ke tura. Yan uwa, ana wannan abun hikimar Allah subhanahu wataala. Yanzu dai an gwada musulmi su mana yawa bai yi, sun marasa inda suka sa gaba, an yi kashe na kashewa daidai, an watse. Daga baya annabi ce ma Abbas, dake Abbas mutum mai sauti, ce Abbas, ka yi kira ga ashabu Samura, ka kira ansar. Yau mai ashabu Samura? Wanda suka halarci bai'atul Ridwan, wanda suka yi wannan aka mubaya a ƙarshen wannan magariya ta Hudaybiya, wanda aka ma alƙawarin aljanna, mutum 1400 na abu. Yace kirayi ashabu Samura. To Abbas mutum ne mai sauti, ya ce ya ashabu Samura, ya ashabu, iya wannan sautin aka kira ansar. Ca wallahi zaka ce yanda ka san saniya ta rasa ɗanta in ta shi ƙaran shi, yanzu ki juyawa. Ta ai wannan kira da Abbas ke yi, ai ta musulmi gaba ɗaya aka juyo. Wani ma dan gaugawa he da he da dabba shi ya zo a kawa yadda abin hawan nashi ya zo wajen kiran wannan da aka yi. Yan wanzu aka kira, aka sake gamuwa wuri guda, aka haɗa ƙari, kuma aka tankara abokan gaba. Yan wani a taƙaice kisa doguwa ce, wani muna karantawa ne dole kisoshi ba duka ba ne ba, mutum da ya kanci tarihi ya ga yadda abin ya wakana, yana sabai suka ba da gudunmuwa ga wannan addini, ba haka abin kakun ya zo ba. Yan wa taƙaice bayan abin da ya wakana, Allah subhanahu wata'ala ya ba musulmi nasara ta fatattakala wa'annan abokan gaba, kuma su ma sun sheka da gudu. Da an ce wanda ma aka kashe a wajen gudu sun kai 300, sun yi wanda aka kashe a wajen ma suna gudu ana kisa, suna gudu ana kisa. Yan wa a taƙaice wannan hagen hwama Allah ya ba da nasara bayan ya gwada wa musulmi abun ba ga yawa yake ba, nasara tana daga wajen Allah subhanahu wata'ala. A dogara ga Allah ba ga yawa ba ko da yawan kaya. Wannan kaya za ka yi abin da Allah ɗora maka, amma ka dogara ga Allah. Kamar misali ɗan kasuwa zai huta kasuwa ya zamna ya yi abin da Allah ɗora mai na nema, mai zuwa aiki ya huta, mai kwadago ya huta, ya je abin da Allah ɗora mai na nema, kuma nasara a wajen Allah. Haka take yan uwa, kenan za ka tattali amma kaka dogara da naka, ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Kenan yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba da nasara ga musulmi sun fita cika wuri, ka kumance yawan abin da aka hudo. Yan uwa, mu takaita kisar a taƙaice, bayan sun tsere an bi su Ta'if, sun shiga wata ganuwa, an yi da bige-bige ɗan lokaci kaɗan aka tsare su. Abin da ƙarshe mai wakana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaso ganima ta mata da yara. Kuma malaman tarihi na cewa mata kurin da yara wanda aka kama fursuna yaƙi wajen 6,000. Wannan akuya da timikiya wajen 40,000 misali. Raƙumi wannan sama da 20,000 da wani abu kan kuɗi dan komai hudo. Ashe wanda hudo suka yi sun hudo ganima ga musulmi. Yan uwa, aka tara wannan dukiya mai yawa da dabbobi da ɗiya da kuɗi, aka tahi Ji'rana. Annabi sallallahu alaihi wasallama a can yayi jira ko sun yi nadama su dawo a ba su kayansu. Yawa da musulunci ba wai an sunnanta yaƙi ba ne ba ko shar'anta yaƙi dan a kurin aje a kashe mutane a samu kuɗi, ba haka ba ne ba, Islam ba ne ba. Islam bai shar'anta yaƙi ba dan a kashe mutum kurin a zuba jini. Ana neman shiryar da mutane ne. Wanda zai kawo cikas kan shiryar da al'umma shine Allah ya shar'anta a yaƙe shi. Amma ba a shirya yaƙi ba dan kurin a zuba jini a kashe kuɗi ko da neman kuɗi, ba haka ba ne ba. Kuma a nan za mu gano lamarin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rana, Hawazin sun tsere a cikin Taif. Bayan lokaci Annabi ya tsare su, ya bar su, ya komo Ji'irana ya jira ko sun dawo. Annabi ya wajen kwana 10 ba a raba ganima ba, da fatar iyawa su dawo ya ba su kansu. To ba su dawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka raba ganima ta kuɗi da dabbobi, raƙumi, duk abin da ake na dabbobi da aka raba. A nan ne an sarya wani abu, shi ma wani darasi ne na cewa kullum kada ku bari wani ya kawo muku fitina don iya san kuɗi, ku ba shi a zana lahiya. Ku bari. A nan akwai in Safwan, su Habis, wasu ne akwai daga cikin manya-manyan ƙurashi ba su musulunta ba. Amma zala ya zo ga dukiya mai yawa, ya baka raƙumi 100. Mutum guda. Ya su da ƙara mu, ce ku ƙara mishi. A ƙara mu, a ƙara mishi. Safwan ya ce wallahi da duniya ba wani so, ba wani kike kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma iya bani, iya bani, sai da ni san shi da kowa kuma. Haka da mai ba su dukiya, ya ka baka hore sabbin musulunta, sabbin zawwa, wasu musulunta ma, dan da ya jawo hankalin shi, ya baka, a baka, a baka, je ka. Haka ya riƙa yi, ya ba da yawa daga cikin shugabanni na Qurayshawa, na Larabawa, ya ba su dukiya mai yawa, ba ba wasu ba. Hatta cikin Ansar, shedan ya shigo da hutu huɗu ba, ya za a yi, kun gani mun zo garin su, ya ba dangin sa ba musulunta, mu an bar mu. Annabi suka karu maganganu na tsegumi, hatta kai Annabi ya ta huɗu ba ta musamman kan abun, daga wasu suka gano da cewa ba dukiya bace ba, manzon Allah shine gaba da komai. Yan wanda ana Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rabo dai wanda ya janyo hankalin da yawa sun musulunta, kuma sun ma addinin Allah aiki da dukiyar suka samu da mata su daga baya, bayan sun gane addinin Allah da yawa da farko saboda dukiyar suka musulunta, amma daga baya an lura sun ba da ransu da da abin suka mallaka don taimaka wannan addinin Allah kenan. Amma dukiyar da farko ta kai su, an ba su, an ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, na kam Annabi yake cewa na rantse da Allah zan iya ba mutum dukiya wani abu a hana wannan. Yace wanda na hana na san shi akan wanda na ba. Wannan na yi ne don tsoron imanin shi, don kare imanin shi, sai in ba shi a hana wancan. Kenan Annabi, kenan kyauta ba ita bace, dukiya ba ta kenan ba, manufar abun ba dukiya ba. Yanzu annabi ya ƙara rabo, sai ga Hawazin duka sun yi nadama gaba ɗaya, sun zo sun musulunta, sun meƙa wuya, amma an ƙare rabon dukiya. Manzana sallallahu alaihi wasallama ya ce to jama'a, an zo an yi rabo an ƙare, ga ƴan uwan sun dawo, sun zama ƴan uwanku, amma kuma shari'a ta ba dama a raba ganima. Ya ce ina neman shawara gare ku, ku Hawazin, ku zaɓi ɗaya, ba a biyu, ko ku zaɓi ɗiyanku da matanku a ba ku su, ko ku zaɓi dukiya, ɗayan biyu dai. Suka ce to a ba su ɗiyansu da matansu, dukiya sun nan gana. Kuma na yawan kusan musulunci adalci, ba a san zalunci ko shugaba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo na shari'a na adalci, ya ba kowa rabon shi. Kuma sun dawo, Annabi ya ce a ba da ce, amma abin zai ce, Annabi ce me so, me so, muna so ƴan uwanmu ne mu taimaka musu, wanda kasa dan daɗin ran shi ya maido duk abin da aka baka na ɗiya da mata ka maido, wanda ke buƙata yake bin ibadawa ya ba da, za mu rama mishi. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam. Yan wa taƙaice haka da yawa suka ce gaskiya so la mu zami abin da daɗanta maka rai, mun yarda, mun ba da su gaba ɗaya, duka ɗiyansu da matansu aka maida musu gaba ɗaya, dukiya an raba. Ku san cewa musulunci ba dukiya kewa ba, yanzu ba shugabanci kisa ba, yanzu ba an ƙare sun dawo ba, an sun mai ƙauya ko. Manzo sallallahu bai tura wani sahabi ba garin ya je ya zamana mallake su. Shi wancan yaro matashi shugaban da kai na farko, kai Malik, ka koma kai ne shugaban Hawazin. Su suka koma suka ci gaba da mallaka shugabancin garinsu, kuma daga nan shi ma ya buɗe jihadi fi sabilillah. Yan wallahi, in makaranci tarihi za mu san gudunmuwa da aka ma wannan addini, kuma ma Allah na jiran mu. Allah taimake mu da ka gudunmuwa cikin wannan addini. Assalamu.